Ɗakin Allah ko fi buyutin adina Allahu an turfa'a wa yudhkara fi hasmuhu yusabbihu lahu fiha bil ghuduwi wal asal. Dan haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce suna koyan karatu alqur'ani. To Allah ta'ala zai ce da mala'iku, ku kalli bayina sun zauna suna koyan mai karatu alqur'ani, suna neman iliminsa, suna neman fassararsa. Wanda yan uwa musulmi, alqur'ani gaskiya ba ƙaramin alkhairi a cikin ke akwai a cikin koyansa. Har kullum nakan maimaita in ce in dai kana musulmi, to gaskiya kar ka kuskura a ce ka haɗu da Ubangijinka baka iya karanta alkur'ani. Ka duk iya ƙoƙarinka, ko da baka iya ba a yanzu, to har yanzu kana da dama tunda kana raye, ya kasance kana ta koyo. In ma Allah ya karɓi rayuwarka kana kan koyo, to kana da uzuri. Amma a ce mutum ya mutu bai iya karanta alkur'ani ba matsayin shi na musulmi, gaskiya akwai kuskure, akwai kuskure babba. Allah ta'ala ya yafe mana ya kuma babu ikon gyarawa. Domin inda za ka gane muhimmancin alkur'ani din, sai ka kalli hadisai mana. Annabi sallallahu alaihi wasallam fa cewa yayi khairukum man ta'allama alqur'ana wa 'allamahu, ko mafi alkhairin cikin ku wanda ya koyi alqur'ani kuma ya koyar da shi. Khairul hadithi kitabullahi khairukum man 'allama adh-dhikra ba'da an-naqli min 'alam. Wato in dai kana so ka zama cikin zababbu na Allah, to ka iya karanta alqur'ani. Kuma wallahi ko cikin kabari sai qur'ani yayi tasiri, domin za a tambaye ka wama amaluka, tambaya ta huɗu kenan, me aikinka? Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mumini zai ce qara'atu kitaballahi wa amantu bihi wa amiltu bima fihi. Na karanta littafin Allah, na yi imani da abin da ke ciki kuma na yi aiki. Amma wanda ba mumini ba sai ya faɗi wani abin daban. Allah ta'ala ka tsare. Sannan a filin tashin alkiyama Qur'ani zai zo ya ceto. Iqra'ul Qur'ana fa innahu ya'ti yawmal qiyamati shafi'an li ashabi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ku karanta alqur'ani, tabbas zai zo ranar tashin alkiyama yana ceton masu karanta shi. Malamai suka ce Allah ta'ala zai masa gangar jiki a bisa sura ta ɗan adam mai kyau, sai ya zo a filin tashin alkiyama sai ya riƙa selecting, sai ya ɗauki wannan sai ya tsallake wannan, ya ɗauki wannan ya tsallake wannan, ya ɗauki wannan ya tsallake wannan, sai ya mai sai ya cece su. Kamar yadda al-Imam Shatibi yake cewa wa inna kitaballahi awthaqu shafi'in ko wa aghna ghana'in wahiban mutafaddila wa khairu jalisin la yamullu hadithuhu fatardaduhu yazdadu fihi tajammula wa haythu al-fata yarta'u fi dhulumatihi. Kaga maganan kabari kenan ko? Wa haythu al-fata yartahu fi dhulumatihi min al-qabri yalqahu sanan mutahallila. Yace hunalika yahnihi maqilan wa radatan ko? Haka dai inda yake shafa ya ayyuhal qari bihi mutamassikan mujillan lahu fi kulli halin mubajjila hani'an mari'an walidaka alaihima malabisu anwarin min at-taj wal hula fama dhannukum bin najli inda jazaihi ulaika ahlullahi was-safwatul mala. Iyayenka ma sai an masu ado, an masu kambe na sarauta, a sa masu hula ta zinare saboda suna da ɗan da ya haddace alƙur'ani ko ɗan da ke koyan karatu alƙur'ani ya kula da shi. Ashe yan uwa ba su yi gaskiya mai ƙoƙari duk yadda za a yi ya kasance muna koyan karatun alƙur'ani. Malam ya ce kuma yanzu abubuwa sun yi sauƙi, za a ga karatu ana yi a masallaci, ana koyar da alƙur'ani. To aƙalla ko da sau ɗaya ne a sati ka zo ka zauna ka buɗe alƙur'ani ana karantawa kana kallo. Karka ce haba ai karatu alƙur'ani ne, na wuce da shi. Ka wuce da shi? Ka san wani ya ce ani na girmi karatun ƙur'ani. To ko wai da ya girmi karatun alƙur'ani, to ko sai ya zama menene kuma? Da haka gaskiya yana da kyau mu kula da wannan, yan uwa musulmi. Malam ya ce fala amalus salihatu, dan haka su ayyuka na gari gari ko nagartattu ko na ƙwarai. Na yi tsallake? To. Wa fi Musnad al-imam Ahmad, a cikin Musnad na al-imam Ahmad, kun ga yanzu muke magana al-imam Ahmad ko? Wa fi Musnad al-imam Ahmad, a cikin Musnad na al-imam Ahmad ibn Hanbal, was sunani da kuma as-sunan, sunan al-imam Abi Dawud, sunan at-Tirmidhi, sunan al-imam an-Nasa'i, duka in ka bi za ka ga wannan hadisin. An Abi Darda'i marfu'an, daga sahabi Abu Darda, Allah ta'ala yarda da shi, yayi rafa'in hadithin zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ana ya jingina shi.
Yace innal mala'ikata, haƙiƙa mala'iku, in ji Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, la tad'u ajnihatiha, tabbas sukan shimfiɗa fikafikansu, li talibil ilmi, ga ɗalibin ilimi, ridan lima bima yasna'u, saboda yarda da gamsuwa da abin da yake nema. Malamai suka ce idan ka doko littafinka daga gida, sai za ka je makaranta ko za ka je wajen malaminka ko za ka zo masallaci, to idan mala'ika ya ganka lokacin yana cikin sararin samaniya fa, amma sai ya sauri ya sauka, sai ya shimfiɗa maka fikafikansa a ƙasa, ka taka fikafikan ka wuce, domin ya nuna maka cewa ya gamsu da abin da kake nema. Shi yasa ba abin da mutum zai yi wallahi a rayuwar nan ya samu wato ɗaukaka da matsayi sama da ya tsinci kansa cikin masu neman ilimi. Duk rimtsi ba dole sai ka zama malami ba, dan ba zai yi kowa ya zama malami ba, amma dai ka zama, ko ka zama malami, ko ka zama mai koyo, ko mai koyarwa, ko mai sanya koya, ko kar ka zama na biyar sai ka halaka. Ma'ana shi mutum ba ruwansa da alakar addini, in ka ga yayi tambaya to fada suka yi da shi da matarsa, a bisa kuskure ya ce ya mata saki uku, to nan zai kira ya ce akara makalla, to yanzu ya za a yi ko? Kuma a'a, aljani ya buge matarsa, amarya an kawo ta, aljani ya hana ta zama lafiya, to lokacin zai tuna da su Malam Kamis masu ruqiya, ko ce na yan ustazu ustazan nan, kasan su ma suna da rana, amma shi ya sha boko ya kwankwada, ba ruwan shi da alaka da addini, ba ruwan shi da wani. Ko kuma idan an masa mutuwa, ko to a lokacin kam zai nemi ya za a yi. To dole ne ya kasance kana koyan ilimi, dole ne, domin malamai suka ce Allah ta'ala bai ce a bauta masa ba sai da ya ce a koyi ilimi. Fa'alam ko annahu la ilaha illa ana, ko haka ne? La ilaha illa Allah, ko wastaghfir li dhanbika walil mu'minin. Haka Allah ta'ala ya ce ka fara sani. Sannan sura ta farko ita ce me? Suratu Iqra. Allah ta'ala ya ce iqra bismi rabbikal ladhi khalaq, khalaqal insana min 'alaq, iqra wa rabbukal akram. Wanda suratul Alaq tana cikin suran da suka sauka daban-daban, ko ma jaa jam'an fa ikhlasun wa fatihatun mufarraqan fadduha aw suratul Qalam. To amma kaga sai da aka ce a nemi ilimi. To dole ne ya kasance mutum yana tambaya. Da yan malamai suka ce wai jahilci uzuri ne? Suka ce eh, uzuri ne, amma idan mutum yana kan hanyar neman ilimi. Amma idan mutum bai kan hanyar neman ilimi kwata-kwata, to jahilci ba uzuri ba ne, kuma Allah ta'ala zai hukunta shi duk abin da ya aikata. Amma in kana kan hanyar koyo sai kai kuskure, to Allah ta'ala sai ya yafe maka, domin kana kan hanyar me? Neman ka sani. Allah ta'ala ya gafarta mana. Don haka mu kalli yadda mala'iku saboda girmamawa ga ɗalibin ilimi, ɗalibin ilimi, amma za su shimfiɗa fikafikansu saboda su nuna sun gamsu da abin da yake koya, sun gamsu da abin da yake koya. Malin ya ce ai ta tawadu'u lahu, wato mala'iku suna tawadu'u, suna kaskantar da kai ga ɗalibin ilimi.